إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsarinsa, haka muna neman gafararsa. Muna roƙo ga Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da kuma sharrin miyagun ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi, haka nan wanda Allah ya kaddare shi da bacewa babu wanda zai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biye masa da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, ina muna wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya, mu ji tsoron Allah a fili, haka nan mu ji tsoron sa a ɓoye. Lallai ne Allah madaukakin sarki yana faɗi a cikin littafinsa, yana kira zuwa ga masu imani, yana cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki tuba kyakkyawa. Idan kuka yi haka, ya yi kusa ga Allah madaukakin sarki ya yafe muku kurakuran ayyukanku, sa'an nan kuma ya shigar da ku aljanna wadda take ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin Suratul Nur, yana cewa: ku tuba ga baki ɗayan ku, ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, za ku samu tsira idan har kun tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe tuba, mai imani shi kadai yake gane cewa yayi laifi wa Allah, ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wanda ya san karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shi kadai yake yin zunubi ya gane cewa yayi zunubi kuma ya tuba zuwa ga Allah. Ashe zunubi ba shi yake fitar da mutum daga da'ira ta imani ba, sabon Allah baya fitar da mutum daga da'ira ta imani, tunda Allah ta'ala yana cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba kyakkyawa. Ashe masu imani su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana. Ya ku yan uwa masu imani, Allah ta'ala ya shar'anta mana tuba, ya ɗaura wa tuba wata lada da wani alkhairi mai ɗimbin yawa ga dukkanin wanda ya tuba zuwa ga Allah. Saboda me? Saboda abin da Allah ya sani ga bayinsa na bishirowa da afkawa a cikin ayyuka na kurakurai da zunubai. Wannan kuwa yana daga cikin fitra, ɗabi'a wadda Allah ta'ala ya halicci ɗan Annabi Adam a kai, kasancewar shi mai rauni ne shi mutum, haka nan kuma kasancewar shi mai tawaya ne, haka kasancewar mutum mai yawan aikata kurakurai ne. Don haka Allah ya kira shi ya ce: ya kai mai imani, zo ka tuba zuwa gare ni bisa ga ababen da ka aikata na kurakurai da zunubai, ni ko zan karɓi tubanka in yafe maka waɗannan zunubai da ka aikata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin ɗiyan Annabi Adamu masu kurakurai ne, amma mafificin mai kuskure shine wanda idan ya yi kuskure ya gano cewa ya yi kuskure, zai tuba zuwa wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kuwa gaskiya ne da faɗin Allah ta'ala da yake cewa a cikin magana cikin Suratu Yusuf, Allah yana cewa: ni ban kasance mai barrantar da kaina ba, ma'ana mai kuɓutar da rayuwata. Lallai ita rai ta ɗan Annabi Adam ta kasance mai umarnin mai ita ce da aikata ayyuka na zunubi, sai dai wanda Allah ta'ala ya ji kansa. Lallai Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne akan bayinsa. ‘Yan uwa masu imani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, ba dan kuna yin zunubi kuma ku tuba ba, to wanzan Allah ya ce da Allah zai zo da waɗansu mutane waɗanda ba ku ba su yi zunubi su nemi gafara ga Allah, sai Allah ya gafarta musu, kuma Allah ta'ala ya shigar da su aljanna. Ashe Allah yana son mu da alkhairi, don haka yake kiran mu zuwa ga yin tuba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa lallai ne bawa a duk lokacin da ya aikata wani aiki na zunubi, aiki na kuskure, aiki na sabo zuwa ga Allah, sai a yi mai tambo baki akan zuciyarsa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da ya gane ya yi zunubi, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, manzo Allah ya ce sai Allah ya sa a shafe wannan tambon baki na zunubi wanda yake kan zuciyarsa. Amma idan bai tuba ba, ya ƙara aikata wani zunubi, za a ƙara masa wannan tambon. Yana aikata zunubi, ana yi mai tambon Baki akan zuciyarsa har a wayi gari zuciyar ta yi baki, ɗan adam baya jin kunyar saba wa Allah madaukakin sarki. A lokacin da ɗan adam zuciyarsa ta yi baki, ta runu da abin da yake tambo ne na zunubi, to a wannan lokacin mutum baya kunyar saba wa Allah. Zai iya aikata zunubi kowane iri, zai iya kashe rayuwa, zai iya yin zina, zai iya shan giya, zai iya sata, zai iya komai. Duk abin da ya zamanto zunubi ne, to ɗan adam zai iya aikatawa sakamakon zuciyarsa ta canza daga kalar da Allah ta'ala ya yi mata na sha, ta koma zuwa ga baka. Saboda me? Saboda yawan aikata zunubai. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: kalla, a'aha, bal, kai dai, rana ala qulubihim. Allah ta'ala ya yi tambuna akan zuciyarsa, ma kanu yaksibuna, bisa ga abin da suka kasance suna aikatawa na zunubi. Ashe abin da ɗan adam yake aikatawa na zunubi, ga wannan lokacin ake mai tambon baki akan zuciyarsa. Lokacin da ya tuba, sai a kankare wannan tambon bakin. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kira kaico, kaico da mutumin da ɗaiɗayansa ya rinjayi gomarsa a ranar alkiyama. Idan mutum ya aikata zunubi, za a bashi zunubi ne guda ɗaya, amma idan ya aikata aikin alkhairi guda, za a bashi lada guda 10. Kaitonka wanda ka bari ɗaiɗayanka ya rinjayi goma goma ka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan adam ya wayi gari abin da ake bashi guda har ya zamanto ya rinjayi wanda za a bashi goma goma a ranar alkiyama, ai yayi hasara. Allah ta'ala ka tsare mu. Da haka, yan uwa masu imani, ƙofa ta tuba buɗaɗɗiya ce ga dukkanin mai sabon Allah. Babu wani mutum wanda yake iya sha makance ka daga Allah Maɗaukakin sarki. Duk zunubin da ɗan adam ya aikata wanda yake tsakanin shi da Allah, wallahi tallahi idan ya tuba, Allah yana karɓar tubarsa. Wallahi duk wanda ya tuba, Allah yana karɓar tubarsa. Wallahi duk wanda ya tubar wa Allah tuba na gaskiya, wallahi Allah yana karɓar tubarsa. Babu wani mutum da zai iya shiga shamaki tsakanin bawa da mahaliccinsa. Shine ya ce ka tuba zuwa gare ni, ni ko zan karɓi tubarka. Ta yaya wani zai ce maka idan ka aikata zunubi kaza ba a yafe maka? Babu zunubin da ɗan adam yake aikatawa face Allah yana yafe masa, matuƙar ya nemi tuba zuwa ga Allah, matuƙar bai jinkirta ba har zuwa lokacin da mutuwa ta gargaro zuwa gare shi, matuƙar bai jinkirta ba har zuwa lokacin da rana ta fito daga mafaɗarta. Idan ɗan adam ya tuba gabanin waɗannan alamomi guda biyu, manzo Allah ce wallahi Allah ya karɓi tubarsa. Ya ku bayin Allah, Allah ta'ala yana son mu, don haka yake kiran mu zuwa ga tuba. Mu tuba zuwa ga Allah. Idan muka tuba, muka nemi istighfari, muka yi istighfari ga Allah, muka gyara ayyukanmu, dukkanin waɗansu bala'o'i da Allah yake jarraba mu a kansu, wallahi Allah zai ɗauke muna. Babu abin da ya jawo muna waɗannan jarrabawin wallahi sai zunuban da muke yi wa Allah ta'ala. Muna saba wa Allah, babu komawa mu tuba. Na san cewa zunubi nake aikatawa, amma na ki tubar wa Allah madaukakin sarki, alhali na san cewa zunubi ne. Wallahi duk mutumin da zai saba wa Allah, ko duk mutumin da ya saba wa Allah, ya sani aikin da ya wallahi zunubi ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi abin da ake ce ma zunubi, ma haka fi nafsika, shi ne abin da yake kaikayi a cikin zuciyarsa, yake kaikayi a cikin zuciyar dan annabi Adam. Wa karihta an yattali alaihi nas, sa'an nan kake kyamar mutane su gani. Ashe tunda kana kyamar mutane su gani, ka san cewa laifi ne kake yi, me yasa dan adam ba za ka tuba ba? Babu wanda yake so a gane cewa yana zina, ya kai mazinaci, me yasa ba za ka bari ba? Babu wanda yake so a gane yana sata, ya kai barawo, me yasa ba za ka daina sata ba? Kowane dan adam ya san zunubin da yake yi, kowane mutum ya san laifin da yake yi, ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ku yan uwa, wallahi sai mun tubar wa Allah, sa'annan ni'imar da ta wuce gare mu za ta dawo. Matukar ba mu tuba ba, wallahi kar mu yaudara kanmu, wannan ni'ima ba za ta dawo ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa al'umma ni'ima wadda suke rayuwa a kanta sai idan sun canza ta da hannayensu. Ashe zunubin da muke yi shi yasa Allah ya canza mana wannan ni'ima. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi akan bakin Annabi Nuhu: wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nura wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Me yasa ba za mu tuba zuwa ga Allah ba? Ga waɗansu mutane sun yi zunubi, Allah ya ce ka gaya musu, ya kai annabi na, su dawo zuwa gare ni, ni zan ba su ni'imar da na ɗauke gare su a can baya, ni zan dawo musu da zaman lafiya, ni zan ba su ruwa masu albarka, ni zan ba su ƴaƴa masu albarka, ni zan ba su dukiya mai albarka, ni zan sauƙaƙe musu hanyoyi na neman alkhairi, su je su nemo dukiya kuma a cikin hanya ta ni'ima. Ya ku bayin Allah, mu koma zuwa wa Allah madaukakin sarki. Na san yana da zunubi, ka san kana da zunubi, kowannen mu ya san yana da zunubi. Mu tubar wa Allah madaukakin sarki. Wallahi tuba yana sa ɗan adam ya samu daraja, yana sa ɗan adam ya samu ɗaukaka. Yawan istighfari yana sa ɗan adam ya samu arziki a wajen Allah ta'ala, yana sa ɗan adam ya samu matsayi, martaba mai girma a wajen mahaliccinsa. Yawan aikata zunubi, yawan aikata sabo, yawan butulcewa Allah, yawan butulcewa ni'imar Allah na sa Allah ta'ala ya nisantar da bawa daga alkhairi, yana sa Allah ya nisantar da bawa daga rahama, yana sa Allah ya nisantar da bawa daga jinkansa. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya ku bayin Allah, wallahi ƙofar tuba a buɗe take, tukunna bata ruhe ba, babu kuma mai ruhe ta sai wanda ya buɗe ta. Allah ta'ala shi ya buɗe ƙofar tuba, kuma shi ne yake rufe wannan ƙofa, tana nan a buɗe. Matuƙar rana bata fito daga mafaɗarta ba, to ƙofar tuba bata ruhu ba, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar mutuwa bata zo maka makogaro ba, ka tabbatar da cewa zaka mutu, sa'an nan ka ce wai zaka tuba, a wannan lokacin manzon Allah ya ce Allah ba zai karɓi tuban bawa ba. Ya ku bayin Allah, mu sani Allah madaukakin sarki, in ji Annabi Muhammad, yake cewa Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare domin mutanen da suka yi zunubi da rana su nemi gafara ga Allah, Allah ta'ala ya gafarta musu. Haka annabi yake cewa Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana domin waɗanda suka yi zunubi da daddare su nemi tuba zuwa wa Allah, Allah ta'ala ya gafarta musu. Ya ku bayin Allah, na daga cikin sharadi wanda yake sa Allah ta'ala ya karɓi tuba ga bawa ababe ne guda huɗu. Na farko, ɗan adam ya curatu ya fita daga aikata zunubi a lokacin da yake aikata shi, ka gane cewa zunubi ne, ka bar aikatawa, ka tubar wa Allah madaukakin sarki. Na biyu, ka yi nadama bisa ga abin da ka aikata na zunubi bayan ka tubar wa Allah madaukakin sarki. Na uku, ka ɗauki niyya akan cewa ba za ka koma wa wannan zunubin da ka aikata a can baya ba. Na huɗu, idan ya zamanto wannan zunubin akwai haƙƙi na mutane a cikinsa, ka yi ƙoƙarin maida ma dukkanin mai haƙƙi a kan haƙƙinsa. Duk wanda ka ci dukiyarsa, ka maida mai dukiyarsa. Kaico ga mutumin da yake kwashe dukiyar ƙasa, yana ganin dukiyar gwamnati ce, alhali dukiya ce ta talakawan ƙasa. Ka kwashe, ka je ka handame, wai gwamnati ta je ta rufe ka, daga baya ta fito da kai, kana ganin ka ci bulus. Wallahi baka ci banza ba. A ranar alkiyama, ɗan Annabi Adam wanda yake cikin Nijar da ka ci dukiyarsa, wallahi sai ka yi wa Allah bayani a ranar alkiyama. Wallahi sai ka biya dukkanin ɗan Nijar dukiyar da ka ci. Ina 'yan kwangila wanda ake ba su kwangila suna ha'inci? Wallahi su sani sai Allah ya tambaye su. Duk mutumin da za a ba shi kwangila, ka san kwangilan nan da kai miliyan 20 ne, ka ce miliyan 50, ina ka kai miliyan 30? Wallahi sai ka biya 'yan Nijar kuɗinsu. Babu ruwan Allah da kai wane ne, babu ruwan Allah da matsayinka. Gwamnati ta liƙe ka, ba ta liƙe ka ba, babu ruwan Allah da wannan. Dukiyar ɗan ƙasa ce ka ci, ba ta gwamnati ba ce. Gwamnati, idan babu 'yan ƙasa babu gwamnati, idan babu talakawa babu gwamnati. Wa za ka mulka, jakkai ko awaki? Gwamnati da take mulki, talakawa mutane da take mulka. To dukiyarsu ce ka ci, ya kai minista, mai da dukiyar bayin Allah. Ya kai dipite, dukiyar talakawa ka ci, ka mai da ita. Ya kai ɗan kwangila, dukiyar talakawa ka ci, ka mai da ita. Kowane ne ya ci dukiyar mutane, wallahi ka mai da ita. Rihe ka gidan kaso wallahi bai tsiratar da kai a ranar alkiyama. Babu ruwan Allah da wannan. Haƙƙin mutane ka ci, babu wani mutum da ya isa ya yafe wani haƙƙin wani. Allah shi kadai zai yafe maka haƙƙin shi, amma ya manzo Allah ya ce ko Allah bai yafe maka haƙƙin wani, sai ka nemi wanda ka ci haƙƙinsa ya yafe maka. Kar mu yaudari kanmu, kar mu zalunci kanmu. Kar ka ga cewa ka je an bi an rufe ka, an buɗe ka, shikenan ka ci bulus. Wallahi baka ci bulus ba, baka ci banza ba. Ranar alkiyama za ka yi wa Allah bayani. Muna gwagwarmaya don a ba mu mulki, muna gwagwarmaya don mu samu kujeru, muna gwagwarmaya don mu samu matsayi, muna gwagwarmaya don mu samu ababe ma na mulki. A baka kujera shekara ɗaya ka handale 3 milliards de francs CFA, ina za ka da ita? Miliyar 3, mi za ka yi ita? Wa za ka ciyar da miliyar 3? Mutum nawa za ka ciyar da su? Yau Nijar mutum nawa suke fama da rashin ruwa na sha? Mutum nawa yake kwana da yunwa? Garuruwa nawa ne babu hanyoyi a cikin Nijar?
Mutane nawa ne 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta, ba su da haƙƙi? Naka ne kaɗai suke da haƙƙi? Nawa ne suke son 'ya'yansu su ga sun zamanto abin ƙwarai, ba su da hanya? Kai ɗiyanka ma ba Nijar su yi karatu ba. Sa'an nan abin da aka bar wa 'yan Nijar kin kuma kayo ka hande. Kai co, kujerar nan da ka ɗauka, ranar alkiyama za ka yi wa Allah bayani. Ba wanda ya yi satar kuɗi na gwamnati da yake cewa ba, a'a, kuɗinka na kasuwanci halal ɗinka ne ka ci, kasuwanci kai ka samu wannan kuɗin. Manzo Allah ya ce Allah sai ya tambaye ka tun daga dalar farko wanda ka samu, tun da farko Allah sai ya tambaye ka har zuwa lokacin da suka kai dala 10, har jika 10, har miliyan 1. To rubutawa kai ƙarƙarƙar ka rubuta akan jayi miliyon ka, sai kama Allah bayani. Wallahi minista sai ka yi bayani, babu ruwan Allah da kai. Ɗan Nijar kake, eh, su ma ai 'yan Nijar ne sauran mutane. Ko a Nijar kai kaɗai ke da 'yanci? 'Yan Nijar ba su da 'yanci sai kai kaɗai? Za ka biya haƙƙin bayan Allah. Ya ku 'yan uwa, mu tubar wa Allah. Yana daga cikin abin da ya sabbaba muna bala'o'i a cikin al'umma, cutar talaka ya cuci talaka ɗan uwan shi, mai mulki ya zalunci wanda yake mulka, wanda ake mulka ya zalunci mai mulkarsa. Kana zalunta wanda ke ƙasanka saboda kana ganin kai ke da matsayi. Idan kai ke da girma, in kai ke da matsayi, in kai ke da iko, to ka sani kai kuma akwai wanda yake da iko a kanka. Yadda kake ganin ka fi wancan, to kai ma akwai wanda ya fi ka. Wanda ya fi ka akwai wanda ya fi shi. Daga ƙarshe babu wanda ya kai ga wanda ya fi kowa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda yake kusa ga Allah balle ya kai gare shi. Ya ku ɗan uwa, ina za mu je da haƙƙoƙin bayan Allah? Ka ci, ka ci, ba su ishe ka ba. Ka handama, ka handama, ba su ishe ka ba. Kohi na shan shayi a ce jika 12 a Nijar, kohin shan shayi. Allah ya sauke. Da haka ya ku bayan Allah, muna roƙo ga Allah ta'ala ya azurta mu da tuba gabanin mutuwa. Allah ta'ala ya azurta mu da shahada a lokacin mutuwa. Tabaraka wa ta'ala, bayan mun mutu, Allah ta'ala ya shigar da mu aljannarsa, ya ainihin shayar da mu da ruwa na ni'ima wanda zai shayar da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka bi masa da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu imani, mu yi salati da taslimi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yin aiki da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Ya Allah, ka shirya da mu hanya madaidaici. Ya Allah, ka shirya da mu hanya madaidaici. Ya Allah, ka shirya da mu hanya madaidaici. Allah, ka shirya da mu, ka shirya da zuri'anmu. Ya Allah, ka shirya da mu, ka shirya da zuri'anmu. Ya Allah, ka shirya da mu, ka shirya da shugabanninmu. Ya Allah, duk mai nufin ƙasarmu da alkhairi, Allah ka kawo mana shi. Allah, wanda yake nufin ƙasarmu da sharri, bawan ka ne. Idan mai shiryuwa ne, Allah ka shirya da shi. Ya Allah, idan ba mai shiryuwa ba ne, ka aikata abin da kaga ya dace gare shi, ya Ubangiji. Ya Allah, ka amsa mana dukkanin bukatunmu. Ya Allah, kowanne mu yana da buƙata. Bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mu. Wanda yake ba na alkhairi ba ne, Allah ka musanya mana su zuwa ga alkhairi. Ya Allah, 'yan kasuwan mu ƙanana da manya, Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancin su. Ya Allah, ma'aikatan mu da masu aikin gwamnati da masu aikin hannu da kowa da kowa, ya Allah, ka sanya ma kowa albarka a cikin abin da ka bashi. Ya Allah, wanda ba su da shi ko ka ba su ayyuka masu albarka. Ya Allah, ɗaliban ilimi waɗanda suke neman ilimi, Allah ka ba mu mu duka da mu da su ilimi mai albarka. Ya Allah, waɗanda suke kan tafarki na jarabawa, wanda yake akwai alkhairi a ciki, ya Allah ka tabbatar mana da shi. Wanda yake babu alkhairi, Allah ka juya mana shi zuwa ga alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka da ni'imarka, muna roƙonka da falalarka. Wannan musiba da take damun ƙasashen musulmi, ya Allah ka yaye mana ita. Ya Allah ta'ala, ka kawo mana sauƙinta. Ya Allah ta'ala, ka iya mana ga abin da ba mu iyawa. Ya Allah, ka kare mu da kariyarka. Ya Allah, ka tsare mu da tsarewarka. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukum.